Rundunar Sojin Najeriya ta dakatar da sojoji daga yin ritaya nan take, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. To me ke faruwa ne? Ku biyo ni ku ji. A tsarin aikin soja na yau da kullum, jami'ai kan yi ritaya ne idan sun kai shekarun da aka ƙayyade musu, ko sun cika shekaru 35 suna aiki, ko sun kasa cin jarabawar ƙarin matsayi ko canza fanni har sau uku. Sai dai dokar soji ta 2024 ta ba da damar tsawaita wa'adin aiki lokacin da rundunar ke cikin buƙata. Wannan sabon mataki na wucin gadi ya shafi duk wani soja da ke bisa wannan tsarin aiki yanzu haka, inda za su iya ci gaba da aiki ba tare da ƙarin matsayi, zuwa kwasa-kwasai ba ko kuma tallafin karatu ba. Amma fa waɗanda ba sa so za su iya yin ritaya kamar yadda aka saba. Umarnin, wanda ke ƙunshe a cikin wata takardar umarni ta cikin gida mai ɗauke da kwanan wata 3 ga watan Disamba, na da sa hannun Manjo Janar E.I. Okoro a madadin Babban Hafsan Sojin Ƙasa na Najeriya. Wannan mataki na zuwa ne bayan Shugaba Tinubu ya ayyana dokar gaggawa a ɓangaren tsaro saboda ƙaruwar hare-haren 'yan ta'adda masu tada ƙayar baya da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. A taƙaice, wannan matakin rundunar soja na nufin ƙarfafa tsaro ta hanyar riƙe gogaggun jami'ai da tabbatar da cewa ba su ajiye aiki ba a wannan lokaci da rundunar ke cikin buƙata. Kuna ganin wannan mataki zai taimaka wajen magance barazanar tsaro? Ku sanya mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.